Masoyan Zainab mai agogo kuna ina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Matan Nasir, wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Malam Ibrahim shiru yayi lokacin da Hajjo ta gama yi masa bayanin abin da ke cikin ranta. Ya ɗago kai a hankali yana faɗin, "Haba Fatima, yaushe da yaushe aka yi auren? Ki bari mana ki gani." Ita ma Hajja tana kallonsa ta ce, "To shi kenan." Tun daga nan ta ce bar ta zuba ido ta ga iya gudun ruwan Nasir, amma ba za ta sake yin magana ba. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tafi tafi har watanni 2n da Nasir ya ɗiba ya zo ya wuce, amma bai yi maganar komai akan Jalila ba. Idan aka kira shi a waya ma sai ya yi ta ƙaryayyaki ya ce yana nan zuwa ya ɗauke ta su tafi. Gashi tun da aka yi auren ya daina zuwa Gwarzo, ko a wayar ma ba kasafai yake kiransu ba. Sai dai ya riƙa yi musu aike, amma kwata-kwata baya zuwa. Safna ta riga ta zama tamkar ita ce rayuwarsa, ita ce komai tasa. Yanzu yana ganin ba zai iya rayuwa babu ita ba, kuma baya fatan wani abu ya gitta tsakaninsu da zai raba su, ko da na saƙon ɗaya ne. Ranar da Jabir ya kawo musu ziyara Bauchi, ya yi mamakin yadda suka koma. Gaba ɗaya sun yi ƙiba, sun ƙara kyau abinsu. Kana ganin su ka san babu abin da ke damun su. Gashi komai Nasir shi yake yi, ko abinci sai dai ya aika a yi musu takeaway, ko kuma shi ya je da kansa ya yo musu, saboda Safna ba ta iya shiga kicin. Gashi ta hana kuma ya ɗauko mata mai aiki, saboda tana tsananin kishinsa. Ta ce ba ta son ana kalle mata miji. Da Jabir ya fara yi mata faɗa, sai Nasir ya nuna baya so, ya bar su haka, haka suka tsara rayuwarsu. Kuma haka suke so su tafiyar da abinsu. Share su kawai yayi ya fita harkar su. Da da niyyar kwana ya zo musu, amma takaici ya hana shi zama, ya ce zai koma Kano. Nasir yayyai da shi ya kwana, amma ya ƙeƙashe ƙasa ya ce dama ba da niyyar kwana ya zo ba. Da suka matsa masa sai ya miƙe ya ba Safna saƙon da Momins ta bashi. Ya fita, Nasir ya bi bayansa domin ya yi masa rakiya. Nan ya yi wa Nasir ɗin faɗa sosai, ya nuna masa abin da yake yi baya kyautata wa kansa. Da ya sako masa maganar Jalila kuwa sai ya ɗaure fuska ya nuna baya so. Jabir da ya ga haka sai kawai ya shige motarsa ya yi masa sallama, don ya san ko mai zai faɗa masa akan Jalila ba zai saurare shi ba. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gidan, ya ɗauki hanyar komawa Kano. Jabir bai daddara ba da ya koma ya ci gaba da kiran Nasir, ya dinga yi masa faɗa sosai, amma Nasir baya jin maganar da yake faɗa masa. Sai ma idan ya ji zai dame shi da hayaniya da surutu, kawai ya kashe wayar ya ƙyale shi. Wani lokacin ko ya kira shi ma baya ɗauka, saboda ya san damunsa zai yi da maganar banza, don shi maganar Jalila a gurinsa ba ta da wani amfani. Haka har aka shafe gurin watanni 5 da yin aurensu. Amma babu abin da ya canja a halin da Nasir ya tsararwa kansa, kuma har zuwa lokacin nan bai taka ya je Gwarza ba. Shi yanzu babban abin da ya fi damunsa ma shine bai wuce rashin samun cikin Safna ba. Gashi ya kwallafa rai ya ga ta samu ciki, saboda yana da masifar san yara, yana son a ce yau shi ma matarsa ta haihu, wannan yaronsa ne. Ita kuma Safna gashi ba ta son haihuwa da wuri. Saboda haka ne ma take shan maganin tsarin iyali, duk da shi ma Nasir ɗin ya sani kuma da yardarsa take sha. Amma yana son ya ga ta samu ciki ta haihu. Kuma ba shi da yadda zai yi ya yi mata magana, saboda tun farko sun gama tsara rayuwarsu akan cewa su rayuwar Turawa za su yi kamar yadda Safinan ta tsara masa kuma take son a yi. Hajja kuwa da ta gaji da rainin wayan da Nasir yake musu, hakan ya sa ta yanke wa kanta shawarar za ta ɗauki Jalila ta tafi ta kai ta can Bauchi gidan Nasir ɗin, tunda dai ta san idan har ta kai ta da kanta bai isa kuma ya ce ta dawo da ita ba. Ba tare da Hajji ta sanarwa da Malam Ibrahim shawarar da ta yanke na tafiya kai Jalila Bauchi ba, kuma bata ce masa komai akan maganar ba, sai kawai ta fara haɗa wa Jalila kaya da sauran abubuwan da za ta kai mata. Sai da ta gama haɗa kayan tsaf, sannan ta samu Malam Ibrahim a ɗakinsa da daddare bayan ya dawo daga masallacin sallar Isha. Yana zaune a kan darduma da casbaha riƙe a hannunsa yana ja. Ta zauna a gefensa tana dubansa. Lokaci ɗaya ta ce, "Barka da dare, malam." Ya dago da fara yana kallon ta ya ce, "Yauwa Fatima." Ya faɗa lokaci ɗaya shi ma yana ci gaba da can carbin nasa. Hajji ta gyara zamanta tana fuskantarsa ta ce, "Don Allah malam, kuɗin da ke hannunka dama nake so ka bani, zan yi wa Jalila wasu sayayya, saboda ina so zan tafi da ita Bauchi." Da mamaki Malam Ibrahim ya ɗago kai yana duban ta ya ce, "Bauchi? Nasir ɗin ya kira waya ne ya ce a tafi da ita?" Cike da damuwa ta ce, "Ba zan tsaya in jira Nasir ba malam, saboda na ga nema yake ya watsa min ƙasa a ido. Ni da kaina zan tattara ta mu tafi." Malam Ibrahim ya jinjina kai cike da gamsuwa ya ce, "To shikenan, dama.
Nura ya kira ni a waya ya ce zai dawo hutu sati mai zuwa. Ki bari idan ya dawo sai ku shiga cikin Kano ku ƙara yi mata siyayyar abin da ya kamata. Daga can sai ku wuce. Ya ƙarshe faɗa lokaci ɗaya yana dubanta cike da jin daɗi. Hajja ta ce, "To shi kenan, na gode malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Amma kafin a tafi da ita ya kamata ta je ko da Bichi ne ta samu ta yi sallama da 'yan uwanta." Hajji ta ce, "Eh, ni ma tunanin da na yi kenan." Daga nan kawai suka ci gaba da tattauna abin da ya shafe su. Washe gari ko da safe Jalila ta shirya, ita da Hajja suka tafi Bicin tare. Suna zuwa, bayan Hajja ta huta da yamma ta dawo Gwarzo ta baro Jalila a can. Kwanan Jalila 3 a Bichi, ta saki jikinta sosai a cikin 'yan uwanta, ta mai da hankali kan abin da dangin babanta suke koya mata da shawarwarin da suke bata na yadda za ta zauna lafiya da kishiyarta da kuma mijinta. Kafin suka harhaɗo mata abubuwa da yawa suka kai ta tasha ta koma Gwarzo. Sai murna da ɗoki take yi za ta tafi Bauchi, yayin da wani gefe na zuciyarta ke ta yi mata sake-saken abubuwa da dama, amma bata san me yasa jikinta yayi sanyi ba. Ita dai ta san tana tsananin sanya Nasir, kuma ta san burinta ya cika yanzu tunda ita ɗin matarsa ce. Amma me yasa take yawan jin sanyin jiki a kansa, ita da ya kamata ta yi murna da farin ciki za ta kasance tare da shi? A ranar da ta dawo daga Bichi ta samu Nura, shi ma ya zo daga Ibadan. Yana ganin ta ya ji jikinsa ya yi sanyi, gaba ɗaya tausayinta ya kama shi saboda ya ga jikinta duka sanyaye, ta canja ta zama wata shiru-shiru, duk wannan hayaniyar tata yanzu babu ita. Da ya ishe ta da tsokana sai kawai ta yi masa murmushi, ba kamar da da take faɗuwa ƙasa ta yi ta birgima tana zunduma uban ihu da kiran sunan Hajja ba. Washe gari Malam Ibrahim ya karɓo kuɗin amfanin gonarsa wanda ya saida ya bawa Hajja. Suka shirya suka tafi cikin Kano, ita da Nura da Jalila, suka yi mata siyayyar kaya. Don Hajja tana da tabbacin cewa Nasir ba wani abin kirki ya siya wa Jalila ba, saboda haka kawai suka siya mata kayan gado da wardrobe da sauran tarkacen kayan ado da kwalliyar ɗaki da kayan kicin waɗanda ba za a rasa ba. Sai kayan kyale-kyalen kwalliya da Hajja ta ƙara mata da kuma turarurruka. Daga nan kasuwa suka nufi tasha suka samu shatar mota, kasancewar shi Nura ya san gidan Nasir ɗin, aka loda kayan kafin suka shiga kai tsaye zuwa Bauchi. Ƙarfe 3:30 na yammaci suka isa Bauchi, ko da suka iso a kulle suka sami gidan. Nasir yana wurin aiki bai dawo ba, don sai ƙarfe 4 ko 5 suke tashi, ita kuma Safna bata nan tana makaranta, ita ma bata dawo ba. Cike da takaici Hajja ta kalli Nura ta ce, "Maza maza ka kira shi ka ce ga mu mun iso, mun sami gida a kulle." Ya amsa da to, ya kira shi lokacin Nasir kuma yana zaune a ofis ɗinsa yana cike wasu takardu. Kiran Nuran ya isa gare shi, da hanzari ya ɗauka, fuskar sa cike da murmushi, ya kara a kunnensa yana faɗin, "Yau autan Hajja an tuna da ni kenan," ya faɗa cike da sigar wasa, yayin da fuskarsa ke ɗauke da fara'a. Dan jimiyai yana sauraron sa kafin lokaci ɗaya ya miƙe tsaye da sauri yana faɗin, "Okay, gani nan zuwa, bar na biya ta makarantar su Safina na ɗauko ta tukunna." Da sauri Hajji da ke sauraron abin da yake faɗi ta karɓe wayar daga hannun Nura. Cikin faɗa ta ce, "Wani irin zaka je ka ɗauko Safina, gama a bakin gate muna jiranka, maza maza ka zo muna jiranka." Da sauri ya ce, "To Hajja, gani nan zuwa." Ya ƙarshe faɗa lokaci ɗaya yana sauke wayar daga kunnensa ya kashe. Cikin sauri sauri ya shiga tattara takardun da ke gabansa ya zuba su cikin wata ƙaramar durowa kafin ya ɗauki makullin motarsa da na ofis ɗin ya fice. Bayan ya kulle ya fita daga bankin, ya shiga motarsa ba tare da ya biya ya ɗauko Safnan ba, ya nufi gidansa. Ko da wasa ransa kwata-kwata bai kawo cewar da Jalila suka zo ba. Yana zuwa ya same su zaune a cikin motar da suka zo. Ya razana sosai da ganin tare da Jalila suke, wani haushi da bakin ciki ne suka mamaye zuciyarsa. Take ya nemi murna da farin ciki da ɗokin ganin mahaifiyar tasar ɗan uwan nasa da ya taho da su duka sun kau a zuciyarsa. Ita ko Jalila tana ganin sa ta hau fara'a tana washe masa baki. Idansa a kanta yana watsa mata wani kaskantaccen kallo ya ce, "Hajja." Da sauri ta dakatar da shi da faɗin, "Kar ka sake kai min wata magana a nan wurin, idan ba haka ba sai na zabga maka mari. Mara kunya kawai, wanda bai san mutuncin kansa ba da na iyayensa, har mu iyayenka za ka raina wayo? Maza buɗe mana gida mota ta shiga da kaya, sha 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 kawai." Ta faɗa a zafafe tare da buɗe motar lokaci ɗaya tana ƙoƙarin fitowa. Tsam Nasir ya yi a gefe yana duban Hajja yayin da ransa da zuciyarsa ke masa wani irin tafasa da ƙuna, yana ji kamar ya zo ya fisgo Jalila ya yi ta jibgarta har sai ta daina motsi. Ita ko Jalila sai doka masa murmushin murna da ɗokin ganinsa take yi. Jikinta har rawa yake yi saboda farin ciki. Ta taka a hankali ta matsa kusa da shi cike da fara'a tana faɗin, "Ya Nasir, ina yini?" Washe masa baki take yi haɗe da ƙoƙarin kamo hannunsa.
Wata uwar harara ya zabga mata ya ce, "Za ki gane baki da wayo ne yarinya, ba dai ke ne kika bari aka kawo ki gidan nan ba, ke kina ganin na dace da ke ko? Ke kin ga 'yar ƙauye ƙazama da ƙiƙiya jahila irin ki, kin dace da wannan gidan da miji kamata? To ko ki dahumar zuciyarki ta cuce ki kuma ta kai ki ta baro, tunda ta hana ki gano gaskiyar abin da ya kamace ki. Tunda abin da kika zaɓa kenan zama da ni ko?" Ya faɗa fusace tare da tunkuɗe ta gefe, lokaci ɗaya ya take mata ƙafa ya murje mata 'yan yatsu. Yana jan tsaki ya ƙara bangaje ta a cike da baƙin ciki da ƙunar zuciya. Ya yi gaba yana takawa a fusace kamar wani zaki. Taga-taga ta yi za ta faɗi, ta yi saurin dafa motar. Allah ya taimake ta ta tsaya da ƙafafuwanta, yayin da lokaci ɗaya wata ƙwalla mai zafi da raɗaɗi ta soma taruwa a cikin idanuwanta. A hankali raɗaɗin da yatsun ƙafar ta ke yi suka haifar mata da zubowa wasu zafafan hawayen tausayin kanta daga cikin idanuwanta. Ta juya tana bin bayansa da kallo. Tana ƙara jin wata irin azaba sosai a ƙafarta, kamar yatsunta za su tsinke su guntule. A zafafe ya ƙarasa gaban gate ɗin, ya ciro makullin gidan a cikin aljihun wandon tsadaddan baƙin suit ɗin da ke jikinsa. Ya buɗe aka shiga da motar kayan ciki. Yana gefe a tsaye ya harɗe hannayensa duka a ƙirji yana ƙara musu kallo. Har aka gama sauke kayan ya buɗe musu falon aka shishigar da su ciki. Yana nan a tsaye Hajja ta fito tana watsa masa harara ta ce, "Sai ka zo ka nuna mana ɗakin da za mu zuba kayan." Ta faɗa tana juyawa ta koma ciki. A sanye ya bi bayanta, yayin da ransa yake ji kamar ya ɗora hannu a kai ya fasa ihu saboda tsabar baƙin ciki. Wani ɗaki ne da ke kusa da na Safna ya nuna musu. Hajja da Nura suka shiga suka shashare domin babu abin da Nasir ya saka mata a ciki. Kafet ne kaɗai aka sa a tsakar ɗakin. Don haka suka kafa mata gadonta da kuma wardrobe, suka gyara mata komai a mahallin da ya dace. Sanin da ya yi ba komai za su iya ci a gidan ba don ba girki suke yi ba, hakan ya sa ya fita jiki babu ƙwari ya yo musu takeaway ɗin abinci ya kawo musu. Sai da Hajja ta duba abincin da ya kawo ya ajiye a gabanta. Kana ta ɗago tana dubansa ta ce, "A abincin waje ka je ka siyo mana kenan Nasir? Ita matar gidan ba za ta dawo ta yi girki ba ne? Sai kai ne za ka riƙa fita kana yo takeaway?" Limshe idanuwansa kawai ya yi, ya sunkuyar da kai yana sosa sumar kansa. Gaba ɗaya kunya ta gama da baibaye shi, ya kasa ɗagowa. Nura dai yana zaune a gefe yana kallon su, yayin da yake jin tsananin tausayin ɗan uwansa ya mamaye masa zuciya. Hajjo ta so su koma a ranar, sai Nasir ya hana su saboda dare yayi, ya ce su bari sai gobe. Babu yadda Hajja ta iya, haka ta haƙura suka bari sai Allah ya kai mu. Ita kuwa Safna bata dawo gidan ba sai gurin ƙarfe 7 na dare. Lokacin Hajja da Jalila sun yi dar da sallar magariba kenan suna cin abinci, yayin da Nasir da Nura suke gefe ba su daɗe su ma da dawowa daga masallaci ba. Safna kuwa tun daga harabar gidan ta fara ƙwalla masa kira da ƙarfi tana faɗin, "Di." Haka take ta faɗa har ta turo ƙofar falon ta shigo. Turus ta ja ta tsaya daga bakin ƙofa tana watsa wa Jalila da Hajja da suka baje suna cin abinci wani irin kallo ta ce, "Di, suwaye kuma waɗannan?" Ta faɗa tana nuna su da yatsa. Da sauri Nasir ya miƙe, Hajja ta dube shi ta ce, "A'a, ba su kowa bane mu. Ba kuma lallai bane ki gane mu, amma iyayen wanda kike takama da shi ne da ya ajiye ki. Idan ke kin manta mu ko kuma baki san mu ba, to shi ba zai taba manta mu ba. Balle ya ce bai san mu ba." Ta faɗa cike da ɓacin rai. Take jikin Safna yayi sanyi, ta taɓe baki cike da salo ta ce, "Oh, Hajja, ban gane ki bane, sannu da zuwa." Hajja ta ce, "Yauwa sannu, mun zo ba kwanan, dama na kawo Jalila ne gidan mijinta." Wani irin bugawa ƙirjin Safna yayi, ta juya tana duban Nasir da yayi tsaye kansa a ƙasa ya kasa ɗagowa. Kana ta sake juyawa ta kalli Hajja da ta ci gaba da cin abincinta kamar ba ita ce ta yi maganar ba, ta ce, "Shikenan Hajja." Tana faɗar haka kawai ta tsallake su ta yi shigewarta cikin ɗakinta. Da sauri Nasir ya bi bayanta shi ma. Yana shiga ɗakin ta juyo ta yo kansa cike da masifa tana nuna shi da yatsa lokaci ɗaya tana faɗin, "Ba zan zauna da wannan baƙauyar yarinyar ba Nasir, wallahi tallahi baka isa ba. Kayi kaɗan ka haɗa ni zama da wannan jahilar yarinyar a cikin gidana, baka isa ba wallahi, ya muka yi da kai? Nasir, na ce ya muka yi da kai ne, wani irin alkawari ka yi min akan ba za ka zauna da ita ba?" Ta ƙarshe faɗa cike da bala'i lokacin tana aika masa da wani mugun kallo. Sauran kamo hannunta ya yi cikin kwantar da murya da lallashi ya ce, "Haba mana sweetheart, ke ma kin san ba zan taɓa iya haɗa ki da wata mace ba, balle wannan da nake ganin ta tamkar namiji ɗan uwana. Don Allah ki kwantar min da hankalinki, ki daina damun kanki. Babu wata sai ke a cikin zuciyata, ki daina." Sauran fusge hannunta ta yi daga nasa cike da masifa, ta banke ƙofar toilet.
Ta shige cikin abinta ta bar shi nan a tsaye. A hankali ya bi bayanta da kallo cike da damuwa kafin ya ja kafafuwansa da suka yi masa sanyi, ya isa bakin gadon da ke ɗakin, ya zauna yana dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa saboda ɓacin rai. Yayin da gefe ɗaya na zuciyarsa baƙin ciki ne da dana sanin Jalila da ya yi a rayuwarsa suka turnike shi. Shi yanzu ta yaya zai iya lallashin Safna akan figaggiyar yarinyar nan? Kawai an zo an ɗaga musu hankali suna zauniyar su lafiya. Yanzu da me zai ji? Shi yanzu babbar damuwarsa ma fushin Safna. Gashi ta shiga ban ɗaki ta kulle kanta ta ƙi fitowa, bai sanya zai yi da ita ba. Haka ya daɗe a zaune yana ta sake-sakensa har wajen ƙarfe 8 na dare, amma Safna bata fito ba. Da ya gaji da zaman kawai ya tashi ya fita falo gurin su Hajja. Ya bari sai sun zo kwanciya sai ya lallashe ta ya bata haƙuri. Dan ya san yau kam ba zai iya barci ba idan tana fushi da shi. A wani ɗan ɗaki da ke waje Nura ya shiga ya kwanta, Hajja da Jalila su ma suka kwanta tare a ɗakin da aka gyara mata. Nasir da Safna kuwa ranar kwana suka yi suna faɗa, domin ko barcin kirki babu wanda ya samu yayi a cikinsu. Washe gari tun da suka tashi da asuba suka yi sallah, Hajja ta tasa Jalila a gaba da nasiha da lallashi ta ce, "Jalila, ki nutsu, ki kau da kai a komai, don Allah ki zama mai nutsuwa da kamun kai, ki fitar daga harkar dukkan abin da bai shafe ki ba, babu ruwanki da abin da za su yi, duk kuma abin da mijinki ya ce ki yi, ki yi, kin ji?" Hajja ta faɗa tare da rungume ta a jikinta. Jinjina mata kai Jalila ta yi lokaci ɗaya, wasu hawayen tausayin kanta na taruwa a cikin idanuwanta. Nan Hajja ta yi ta gwada mata wasu abubuwa cikin hikima da dabaru, tana ƙara ba ta shawarwari akan zama da miji. Da Hajja ta shirya za su tafi kuwa, Jalila ta rikunkume ta tana rusa kuka, tana faɗin, "Hajja, kar ki tafi ki bar ni, dan Allah ki tafi da ni Hajja, ba zan iya zama a nan ba." Ta faɗa tare da ƙanƙame ta. Ita da kanta Hajja ba don ranta ya so ba za ta bar ta, ta kawo ta ne kawai saboda ta ga iya gudun ruwan Nasir, amma ita da kanta jikinta ya yi bala'in sanyi, babu yanda ta iya, dole ta tafi ta barta. Jalila na kuka tana ji tana gani Hajja da Nura suka tafi suka barta a gidan Nasir tare da Safna. Tun da su Hajja suka tafi, Jalila take zaune a falo tana rusa kuka, ta rasa me yake mata daɗi, gaba ɗaya komai ya tsaya mata. Yanzu shikenan zamanta ya tabbata a gidan ya Nasir kamar yadda take buri, amma me yasa ba ta da farin ciki, me yasa ba ta jin daɗin abin a cikin zuciyarta? Anya za ta iya jurewa kuwa? Ko da yake ta san za ta iya jure dukkan wani wulakanci da ya Nasir da Safna za su yi mata, in dai za ta zauna tare da shi kuma za ta dinga ganin sa a ko da yaushe. Duk tana kuka take wannan tunanin a zuciyarta. A haka Nasir har ya dawo daga rakiyar sa Hajja ya same ta a zaune tana rusa kuka. Duk fuskarta ta yi jage-jage da ruwan hawaye, sai shashshekar kuka take yi, tana jin ajiyar zuciya kamar za ta shiɗe. A fusace ya tunkaro ta yana huci, ya daka mata tsawa ya ce, "Ke?" Ya cakumi wuyan hijabinta ya yi wurgi da ita a ƙasan kafet, yana aika mata da wani irin mugun kallo ya ce, "Ke wace irin daƙiƙiya ce mara hankali, ke kin ga waɗannan kujerun sun yi kama da kujerun da zaki zauna a kansu da ƙazamin jikinki?" Jikinta na rawa ta miƙe tana ƙoƙarin share hawayen fuskarta. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri ya Nasir." A fusace sake shure ta da ƙafarsa cikin tsawa ya ce, "Kar ki ƙara kirana ya Nasir, ni ba yayanki ba ne, ki je can ki nemi yayanki. Bace min da gani, banza sakarya kawai, kuma kar ki sake in ƙara ganin wannan mummunar fuskar taki a cikin falo na." Ya karasa faɗa a zafafe yana nuna mata hanyar ɗakinta. A guje ta ruga tana gunjin kuka ta shige cikin ɗakinta ta rufo ƙofa. Juyawa ya shi ma yana jin tsaki cike da takaici ya ce, "Bush girl kawai." Ya faɗa yana shiga cikin bedroom ɗin Safna. Tana zaune a kan sofa da tawul ɗaure a ƙirjinta, da alamu tashinta kenan daga barci za ta shiga wanka. Domin yau ko kaɗan ma ba ta da niyyar zuwa makaranta, shi yasa ta ƙi tashi da wuri saboda jiya ba ta samu ta yi barcin da wuri ba. Da sauri ta ɗago tana kallon sa da idanuwanta suka canja launi saboda barci, kafin ta mai da kanta gefe guda ta yi kamar ma bata san ya shigo cikin ɗakin ba. Hankali ya taka ya isa gabanta ya duka ya zuba mata ido yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Sake ɗauke kanta ta yi tana faɗin, "Me kake kallo na haka?" Saurin riƙo hannuwanta ya yi yayin da yake tsare ta da idanuwansa masu saurin kashe mata jiki da zuciya. A hankali ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki saurare ni sweetheart, da wanne kike so na ji ne wai? Kin san fa bana son fushinki ko kaɗan, amma kina ƙoƙarin hukunta ni da ɓacin ranki, wanda kuma kin san ba zan taɓa iya jurewa ba." Ya faɗa a hankali tare da miƙewa ya koma kusa da ita ya zauna yana kallonta. Janye idanuwanta ta yi daga nasa tana juya masa baya kafin ta ce, "Me ka gani? Me na yi maka da zaka ce ina hukunta ka? Kawai fa na bar ku ne ku shana kai da amaryarka.
Da sauri ya rufe mata baki yana faɗin, "Wace irin magana ce kike faɗi haka, sweetheart? Ke yanzu har kina tunanin cewa a duniya akwai macen da ta isa in haɗa jikina da ita bayan ke? Ai kawai ki ɗauka dama jikin Nasir saboda ke kaɗai aka yi shi, Safna, saboda kaf duniya ban ga macen da ta isa ta burge ni har in ji sha'awarta ta kama ni ba sai ki. Saboda haka ki daina damun kanki. Nasir naki ne keke kaɗai, babu abin da ya isa ya raba mu ko ya yi sanadin da za mu nisanci juna. Ke kaɗai ce matan Nasir, kuma da ke kaɗai zan iya rayuwa, babu wata bayan ki." Wani tsananin daɗi da farin ciki ne suka mamaye zuciyar Safna, har bata san lokacin da ta faɗa jikinsa ba cike da murna da farin ciki tana faɗin, "Na yarda da kai di, ni kaɗai ce taka." Ta shige faffaɗan jikinsa, farin ciki ne ya lullaɓe shi, ya miƙe ya ɗauke ta a jikinsa yana murmushi, ya nufi banɗaki da ita yana faɗin, "Bari mu rama wankanmu na jiya da bamu samu mun yi ba." Tura ƙofar banɗakin yayi suka shiga, minti 30 suka ɗauka a cikin banɗakin sannan suka gama suka fito. Nasir shine ya zage ya shirya Safina tsaf cikin shigar baƙaƙen kaya, riga da wando. Kana shi ma ya shirya cikin kyakkyawar shigarsa ta riga da wando, tricota da kuma 'yar ƙaramar riga. Sannan ya shafe su da turarurruka masu sanyin ƙamshi, ya ɗauki makullin motarsa ya kama hannunta suka fita daga cikin gidan suka nufa cikin gari siyan abinci. Ita kuwa Jalila tana cikin ɗakinta har lokacin tana rusa kuka. Ga yunwa ta dame ta, cikinta sai karta mata yake yi. Don ma Allah ya taimake ta lokacin da suka je Kano za a yi mata siyayyar kaya. Hajja ta sai mata biskit kala-kala da sauran abubuwan ci har da sa alawa. Ta ɗauko ta zauna ta yi ta ɓarewa tana ci tana sharar hawayenta tana kuka. Tana tuna lokacin da mahaifiyarta take raye da irin gatan da ta dinga gwada mata da abubuwan da take sayo mata kullum na ci da na wasa. Tana ci tana ƙara tuna yadda mahaifiyarta ke tsananin santa da ƙaunarta, take kuma gudun ta ga hawayenta na zuba akan fuskarta, wanda ko yaya ta ga damuwa akan fuskarta yanzu nan hankalinta zai tashi. Amma yau ga ta a inda ba a damu da damuwarta ba. Kukanta ma shine abin da aka fi so da buƙatar gani. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. Biyo mu a shiri na gaba. Biyo mu a.